Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Dabaibayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya tashi tsaye, ina so yanzun ba sai dare ba, a kamo duk wanda ke da sa hannu a al'amarin nan. Ya fice, muƙarrabansa suka mara mishi baya, ya bar su zaune cikin ƙullewar kai. Hashim da wayarsa ke ta haske ya duba, ganin sunan wife kamar yadda ya yi saving ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Gami da picking ya fita baranda. DSS Bashari ne ya fara miƙewa ya ce, bari mu kamo 'yan daban can mu garƙame su, mu haɗu a can gidan sirri. Hakan ya yi, ni ma bari na sanar da su su shirya motoci. Ya fita. Bello kaɗai ya rage zaune, kansa yake murzawa don ji yake yi jikinsa ya yi mishi nauyi. A hankali ya sa hannu ya shiga dialing lambar Ammi. Bello, lafiya na ji muryarka haka? Ta ce hannunta riƙe da serving spoon da ta gama zuba wa Anwar soup da shi. Kasa riƙe kukan ya har sai da ya fito, cikin rawar murya ya ce, Amina, Momin Sam na raye. Ludayin hannunta ne ya suɓuce ya faɗi, jiki na rawa ta ce, Bello, me kake cewa? Jinjina kai ya yi, yes Ammi, ina da tabbacin hakan. Yanzun haka a yau za mu ƙwato su daga hannun azzaluman da suka ɓoye su. Wani marayan kuka ne ya kuɓuce mata, Anwar ya yi saurin amsar wayar ya sa a kunnen shi. Bros, me kake cewa ne? Faɗa masa ya yi duk yanda suka yi, ya ce kuma ya yi ƙoƙari su taho Najeriya cikin satin nan. Haka kuma mai girma gwamna ya ce a taho da dukkan wanda abin ya shafa. Sanye take da doguwar riga irin ta Sudanese ɗin nan kalar ruwan ƙwai. Kanta yane da mayafin kayan, ta yi turban yayin da kunnenta ke maƙale da earpiece. Ƙira'ar Sudais ke tashi cikin Suratul Baƙara. Ba bacci take ba don har tana iya jiyo hirar Sholi da Mono. Gyara kwanciyarta ta yi haɗi da jan blanket ta rufe fuskarta don sam ba ta son sauraron zancen nasu. Wayarta da ta yi haske ne ya sa ta dubawa. Tafiya ta kama mu, ki yi mana addu'a. Waye? Ta yi reply. Mijinki, ta ga an turo. Haɗe fuska ta yi tare da jan tsaki ta aje wayar. Bubbuga ƙafarta Sholi ta yi ta buɗe fuska. Ke da wa kike jan tsaki haka? Nothing, it's just that na gaji da zama kuma ban jin karatu yanzu. To ke ce ai kin wani kwanta, ki tashi mu yi hira kin ƙi. Sholi, ba haka ba ne. Ke da Mono ba ku da aiki sai hirar soyayya. Gara ke Shatima ya san kina yi, ita kuma she is always daydreaming. And I have no business with it all. Hasali ma ba saurayi nake da shi ba. Ɗala mata duka Mono tai tana dariya ta ce, Allah ya isa, insha Allahu wannan mafarkin da kike rainawa soon zai zamo gaskiya, ke kuma your husband will soon knock on your door. Ta ƙarashe tana mai kanne ido. Dariya suka yi duka, a shagwaɓe ta ce, ba za ku gane ba, jikina ke min ba daɗi yau kamar wani abu na shirin faruwa. Sholi ta dakatar da ita da cewa, why boring bayan kina da ni? Yalla ku zo mu je yawo. Ta ja hannuwansu, ina suka ce a tare, school tour, ta amsa su. Riƙe da hannun juna suka mara mata baya. Me ke faruwa ne, Your Excellency? Hajiya Maryam ta furta a rikice. Take her away, ya ce ba tare da ya ko kalle ta ba. Macen soja ta ta matso kusa da ita, Your Excellency, please ki ba mu haɗin kai ta yadda komai zai zo mana ta sauƙi. Hannu ta ɗaga cikin zare idanu tana yin baya-baya, ke kin san ko ni ɗin ko wace ce? I'm the first lady of this state. So babu wanda ya isa ya kama ni, ta faɗa cikin ƙaraji. Maryam. Gwamna Jamilu ya furta a hasale, ina mai umartar ki da ki ba su haɗin kai su yi aikinsu. Kada ki bari na sa baki. Gaza furta komai ta yi sai rawar baki da take yi daidai lokacin da Rayya ta fito. Bin sojojin da suka yi cirko-cirko da bindiga ta yi, a gefe guda kuma mahaifiyarta ke durƙushe a ƙasa tana kuka, mahaifinta kuma na tsaye can gefe daban ya juya musu baya, ga Halim sanye da ankwa hannu da ƙafa. A guje ta ƙarasa shigowa falon cikin inda-inda, ta rasa ma ina za ta nufa. Daddy, ta dafa shi ta baya. Waiwayowa ya yi yana mai girgiza mata kai. Ya ce, cool.
Ya ce, "Colonel, ku je da su. Idan waɗanda nake jira sun iso zan shaida maka, but please, kamar yadda muka yi abun nan a sirrance, ina so mu bar shi a hakan." Sara masa ya yi tare da ba da umarnin a tafi da su, sai dai tun kafin su gama fita Rayya ta yanki jiki ta faɗi. Juyowa Hajiya Maryam ta yi a guje ta yo kanta, a tsawace gwamna ya ce, "I said take her away." Nan da nan aka yi waje da su, a take ya kira asibiti cikin gidan gwamnatin aka shiga ba ta taimakon gaggawa, inda aka tabbatar da suma ce kawai, nan da rabin awa za ta farfaɗo. A can gidan barista kuwa, Bello, barista, Gwaggo da Mom Hajar ke zaune jugum-jugum. Tun bayan da Bello ya gama zayyana musu abin da ke faruwa, ya kuma ce da su nan da zuwa lokacin da mai girma gwamna zai neme su, babu mai fita daga gidan, ciki har da yaran gidan. A can kuma Hashim ke zaune cikin motarsa, gefensa ambulance ɗin Getwell ce, daga inda yake yana iya jiyo ƙarar bindiga da ƙurar da ke tashi. Zuwa can ya ga ana firfito da mutane sanye da handcuff, alamar da aka yi masa da hannu ya sa shi ba da oda a shiga da gado a fito da majinyata. Cikin wani underground building, cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki mai duhun gaske da ya fi kama da cage, aka zaƙulo Hajiya Mariya, wacce idan ka gani za ka rantse skeleton ce, aka aza ta saman gadon aka fita da ita. Namadi ma haka aka ɗauko shi aka tafi da shi, duk dauriya irin ta sojoji sai da suka zub da ƙwalla ganin halin da suke ciki. Haka ma Hashim da ke ba su taimakon gaggawa sai faman shedding tears yake, don gabaki ɗaya ya kasa controlling hawayen. Kano State Prison, gidan masu laifi. Wasu mata ke ta aiki a saman duwatsu, yayin da wasu ke zaune cincirindo guda suna hira, wacce kashi 30 cikin 100 batsa ce. Can gefe guda kuma wasu ke yashe a ƙasa, irin waɗanda idan suka jigata suka yanki jiki suka faɗi saboda tsananin gajiya. Bulala ce riƙe hannun wata daga cikin masu ba su tsaro tana shaɗaɗa ma wasu daga cikin wanda ke yashe a ƙasa, don a ganinta ƙarya suke, aikin ne ba sa so. Gefe guda Umma Salamatu ke zaune duk ta fita a hayyacinta. Wannan jikin duk babu, don hasken ma yanzu babu shi, sai baƙi da kayan ƙasusuwa. Hannayenta tallafe da fuskarta, hawaye na zuba daga idanunta. Girgiza kai ta yi gami da ajiyar zuciya, a fili take faɗin, "O ni Salamatu. Salamatu, mahaifina ya yafe ni cikin yaransa. Tun sa'ilin da na yi wa matarsa dukan tsiya ya ce na ba ta haƙuri na ƙiya. Mahaifiyata shekarar da 15 a cikin ƙasa, danginta duk sun ƙi waiwayo ni tun bayan da na ci musu mutunci. A tunanina tun da mijina na da arziki to zan iya taka wuyan kowa. Mijina majiɓincin al'amurana, son duniya irin tawa ya sa shi datse igiyar aurenmu ɗaya. Yarona Amir, na ɗora shi bisa muguwar hanyata, ga shi ya ɓige a prison. A yanzun haka ban san a duniyar da yarana suke ba. Ko Hajiya Maryam da ta yi iƙirarin ganin bayansu ta ci nasarar hakan ko kuwa? Kaicona ni Salamatu, son duniya ya kai ni tashar da na sani." Wata inyamurar mata irin masu kula da masu laifi ɗin nan ta kalle ta tana girgiza kai don ta ji duk abin da take faɗa. Cike da tausayawa ta ce, "Dukkanku da kike gani a nan, shaiɗan ke rinjayar ku, gara ma ke kin san za ki fita. Da yawa a nan sai dai a fidda gawarsu, kin ga meye ribar kenan? Ina mai ba ki shawara, duk da ban san kalar laifinki ba, da ki amfani da lokacinki a nan. Ki nemi gafarar Ubangiji, don rayuwa yanzu ba ta da tabbas. Mutuwa kuma ba ta neman shawara." Kukanta ne ya daɗu, cikin sanyin murya ta ce, "Na gode da shawara, insha Allahu zan yi yadda kika ce ɗin." Tun kan ta rufe baki aka shiga ƙwala kiran Batch C group, Batch C group ɗinsu kenan. Kallon matar ta yi haɗi da miƙewa ta nufi gurin aikin da Allah kaɗai ya san ranar gamawa. Hannunta biyu ta sa tana jijjiga ƙofar cell ɗin, cikin ƙaraji take faɗin, "Ku buɗe min ƙofa na ce tun kafin ku gamu da fushina. Shin ko kun san ni ɗin wace ce? Her Excellency Hajiya Maryam Jamilu Mai Nasara, or let me just call you kidnapper." Tsaki uwar daba suit ido, hanci, baki duk ta saki, cikin rawar murya ta ce, "Your Excellency, don girman." "Dakata Maryam, wallahi tallahi ba zan taɓa yafe miki ba.
Har a gaban abada. Kuma ki sani ba wai zan sawwaƙe miki ba ne, I will keep you hostage, sai dai ki sani ke da dabba a wurina babu maraba. Ki shirya abin da zai je ya zo. Da faɗin haka ya juya ya fice cikin ƙunar rai, Allah kaɗai ya san me ke zuciyar shi. Bayan kwana 2, Ammi, duba yadda duk kika fita a hayyacinki, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ann, Mariya tana raye cikin ƙunci da wahalar da Allah kaɗai ya san adadinta. For almost 13 to 14 years, ya kake ganin halin da za mu same ta ciki? Ammi, Bros B ya ce she is fine and fine means fine insha Allah, so please mu je ki zauna a motar. Na janyo trolley mu tafi, kada mu yi missing flight. Cikin zubar hawaye ta girgiza kai, shi kuma ya koma ya janyo kayan bayan ya sa cikin boot. Ya nausa motar bisa kwaltar da ke shimfiɗe a cikin kamfani ɗin. Hannu ta sa ta ɗauka wayarta da ke vibrating, MSS Patricia ta gani. Nan da nan ta murmusa kan ta ƙaga a kunne haɗi da sallama. Amina, ta furta in a shaky voice, "Sam, my daughter. How are you?" "Good, Ammi, kina lafiya?" "Same here, I'm on my way to the airport." "Airport, Ammi, ina za ki tafi ki bar mu?" Ido ta limshe cikin kukan zuci, a fili kuwa cewa ta yi, "Nigeria, sweetheart. Zan je ganin Bello. I will be back in 2 days insha Allah. Ammi, ki zo mu yi sallama please, ina so in gan ki." Hannu ta sa ta matse idonta haɗi da jan hanci ta kalli Ann. "Can we make it? Ina so mu bi ta Saint Teresa." Kai ya ɗage tare da juya akalar motar zuwa titin da zai kai ka makarantar. Ga mu nan zuwa. Kai ta ɗaga kamar tana gabanta, ajiye wayar ke da wuya Munu ta faɗo ɗakin. Kallon mamaki ta bi ta da shi ganin tana ta faman cleansing face ɗinta, fara'a kwance saman fuskarta tamkar ba ita ce ta bari kwance magashiyan ko lecture ta kasa zuwa. Kula da irin kallon da Monu ke mata ya sa ta juya ƙwayar ido ta ce, "Fine, na ji sauƙin jikina. And yes, ina goge face ɗina because ban son Ammi ta gani wani iri." Ido waje Muni ta ce, "Is she coming?" Kan ta ba ta amsa wayarta ta shiga ringing, nuna mata screen ɗin ta gami da cewa, "Yes, ta ƙaraso." Light yellow veil kalar atamfar jikinta ta yane kanta da shi, ta sa hannu ta amshi littattafan hannun Mono. Ta ajiye gami da jan hannunta suka yi waje. Tun daga nesa yake hango fararen haƙoranta garai-garai tamkar ƙanƙara. Murmushi ya mai kamar ajiyar zuciya ya yi crossing leg ɗinsa daga tsayen da yake kusa da kujerar Ammi. Ya rungume hannun hagunsa a ƙirji yayin da hannun damansa ke tallafe da fuskarsa. Yana tapping hancinsa da yatsa. Namujiya ya zuba mata from head to toe ya shiga ƙare mata kallo. Takalmi ne flat sanye a ƙafarta, shi ba lemon green ba haka kuma ba yellow ba. Skirt ne pencil wanda ya fallasa dukkan wani curve na jikinta, yayin da idonsa ya sauka saman rigar jikinta kuwa. Tauna lips ɗinsa ya yi ya shiga yi gami da haɗe rai. Lips ɗinta da ke ƙyallin farin lipstick kuwa sai da ya sa shi ɗauke wuta na wani ɗan lokaci. Idanunta da suka yi ɗan jaja-jaja ya ƙura wa ido. Ta rame shi ne abin da ya crossing mind ɗin shi, ba ta da lafiya ne? Ba amsa. Gaza ɗauke idon shi daga kanta sai ma gyaran murya da ya shiga amsa gaisuwar da suke masa. Rungume take jikin Ammi suna sallama, bayan ta ɗaga ta karaf suka yi ido huɗu, tsintar kanta ta yi da son kallon shi. Wanda hakan ya yi matuƙar faranta ransa, ko banza he will be able to look into those white and black balls. She is the definition of beauty. Zuciyarsa na faɗa masa hakan, a tare suka ɗauke kai. Ammi ta ɗan yi dariyarsu irin ta manya, idonta a kan Munu da ita ma ta kula da kallon kallon da suke. Mun zo ki raka ni gurin Miss Chalum mu gaisa, kada ta ce na zo ban leƙa ta ba. Kai ta ɗaga tana satar kallon su. Ammi, bari na, no, ku je muna jiran ku. Ya ce his eyes still fixed on hers. Tura baki gaba ta idonta a kan hanyar da suka bi. Yatsa ya ɗalla mata saman lips ta saki wata kasalalliyar ƙara, cikin kunnenta ya ce, "Kin ci sa'a Ammi is around, da sai na yi punishing bakin rashin kunyar." Ido ya lumshe lokacin da hancinsa ya shaƙi ƙamshin gashin kanta har bai san lokacin da ya furta, "Wane irin turare ne wannan?" Daɗa rintse ido ta yi.
Kanta saitin ƙirjinsa cikin sarƙewar murya ta ce, "Udul Arab." Ta ƙarashe maganar cikin in'ina. Girgiza kai ya har sajen shi na goga gefen fuskarta. Jin da ta yi kamar taku na tunkaro su ya sa ta yi saurin tura ƙirjinta da hannu ta ja baya tana sauke. Ta tura ƙirjinsa da hannu ta ja baya tana sauke numfashi kanta a duƙe tamkar mara gaskiya. An, mu je ko? Numfasawa ya gami da buɗe lumsassun idanunsa. Yes, mu je Amina. Murmushi ta masa kan ta maida kallon ta gun Sam. Miƙa mata hannu ta yi. Mu je ki raka ni. Kin ji Samira ta? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.